Ana tura miliyoyin yara a Najeriya da wasu sassa na yammacin Afirka zuwa makarantun allo, sai dai ana cin zarafin da dama daga cikinsu ta hanyoyi daban-daban. Waɗannan yara da wasunsu ba su wuce shekara 4 da haihuwa ba, akan bar su ne ba tare da wata takamaimiyar hanyar samun abinci ba. Wakilinmu Isa Khalid ya kai ziyara jihar Gombe, inda ake fafutukar ganin an shigar da irin waɗannan makarantu cikin tsarin ilimi na boko, ga kuma rahotonsa.
Gwagwarmayar rayuwa. Wannan yaron mai shekaru 13 da ke arewacin Najeriya an tura shi makarantar allo ne domin neman ilimi. To amma ga abin da ya samu. An guntule dukkan hannayensa biyu sakamakon keta da ake zargin ɗaya daga cikin malamansa ya yi masa.
Sai ɗaure ni. Haka yi sai ya taka.
Ya shaida mani cewa malamin ya ɗaure hannayen nasa ne wuri guda da igiya, kana ya bar shi cikin zafin rana na sa'o'i da dama domin tilasta masa amsa laifin satar wayar salula, abin da ya musanta.
Da suka ɗaure ni ta baya suna duka na ƙafa na kuma ta sama. Wai suna cewa in tashi.
Sai hannun ya yi lahani, kana ya fara riɓewa bayan wani lokaci. Masu rajin kare haƙƙin bil'adama da masu aikin kyautata rayuwar jama'a ne suka cece shi. Ala tilas likitoci suka yanke hannayen.
In na ga wani yana yin aiki da hannunsa sai in ce dama ni ne. Da za ka yi wa gidanku aiki kuma za ka yi wa wani na waje ma in ya saka.
Yaron ya kuma ce ɗaya daga cikin abubuwan takaici da yake ji shine yadda baya iya wanka ko cin abinci da kansa, hatta ba haya sai wani ya kasance tare da shi ya taimaka.
Yanzu kam ba za ka iya ba. Bani ake yi da baki.
Mahaifin yaron ya ce talauci ne ya sa ya kai yaron makarantar allo don almajirci. To amma bayan faruwar lamarin a watan Maris, ya janye wasu 'ya'yan nasa uku daga makarantun na allo.
To sai na gani kamar da a riƙe min amana, ba za a zo a samu matsala game da yarona ba. To a dalili haka na ɗauki yaron na bayar. Tunda abin ya faru kam, ni kam dole lalle na yi ladaman hakan da ya faru. Ban ji daɗin wannan al'amari da ya faru da yarona ba. Na yi ladama ƙwarai da gaske.
Yanzu dai ana tsare da malamin yaron yana jiran yadda shari'a za ta kaya. Ba mu samu damar jin ta ɓangarensa ba. Yana da wahala a samu alƙaluman almajirai da ake musgunawa a faɗin Najeriya, amma masu fafutuka sun ce a jihar Gombe kaɗai sun samu lamuran cin zarafi fiye da 160 daga watan Janairu zuwa yanzu.
Matsalolin da almajirai suke fuskanta yana da yawa. Na farko, abinci matsala ne, wurin kwana matsala ne, sutura matsala ne, hatta wanka na tsafta wadda musulunci yana son tsafta, yaran nan ba sa samu. Yaran nan sai sun fita, ko ana ruwa ko ana dare, su je su nemo abin da za su ci. Wani ya samu, wani ba zai samu ba.
Ana dai danganta matsalar da rungumar daɗaɗɗiyar al'ada ba tare da la'akari da sauyin zamani ba, da talauci da kuma su kurkucewar sha'anin ilimi baki ɗayansa a Najeriya. Najeriya ce ƙasar da tafi kowace ƙasa a duniya yawan yara da ba sa zuwa makarantu na hukuma, waɗanda asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce adadinsu ya fi miliyan 10.
Miliyoyin yara ne dai a arewacin Najeriya ake turowa makarantun allo irin wannan, wasunsu kuma daga wurare masu nisa. Ana koya masu yadda za su yi karatun Alƙur'ani ne, kuma makarantu irin waɗannan suna nan birjik a arewacin Najeriya.
To sai dai kuma wasu masu makarantun allon na cewa ba a yin adalci game da yadda ake yin bugun 'ya'yan kaɗanya ko kuma kuɗin goro wajen zargin cewa ana musgunawa almajiran.
Iyaye sukan ba mu yara, mukan tarbiyyatar da su, su san ƙur'ani, su kuma san mahimmancin iyayensu da yadda za su taimaki iyayensu da kuma yadda za su rabu da iyaye lafiya.
Religion can be defined as belief about the existence of God.
Hukumomi a Najeriya dai sun daɗe suna ikirarin ƙoƙarin kawo gyara. Na baya-bayan nan shine yunƙurin sanya makarantun allon cikin tsarin ilimi na ƙasa da kuma zamanantar da su ta hanyar gina makarantu na musamman inda ake baiwa yaran ilimin addinin musulunci da na boko da ma koya musu sana'o'i. To amma duk da haka babu alamar cewa makarantun allon suna ɓacewa. Sabbin makarantun na zamani sun yi matuƙar ƙaranci. Alal misali, a jihar Gombe, ɗalibai kimanin 4,500 ne kacal a irin waɗannan makarantun daga cikin almajirai fiye da 279,000 da ke jihar a cewar jami'ai.
Wato matsalolin da muke fuskanta shine a fahimce mu. Kafin a fahimce mu yana da wahala. Idan kuma aka fahimce mu, to mutum ba zai yadda ya baya ba. Inda muke fuskantar matsala guda ɗaya ne wajen feeding, a ba su abinci. Har yanzu ba fara ba da abinci ba. To don haka yasa aka yi wa kowace makaranta wato kwamiti na SBMC, ma'ana School Based Management Committee.
Yayin da ake ta faɗi tashin zamanantar da tsarin karatun allo ko tsangaya a Najeriya ga yara da dama kamar mai shekaru 13 da aka guntule wa dukkan hannayensa biyu, tsarin gargajiya na tafiyar da makarantun allon ya bar mummunan tabo na har abada a rayuwarsu. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Gombe a Najeriya.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An tuhumi wani mutum a jihar Florida ta Amurka bisa hannu a wasiƙun da ake aikawa masu ɗauke da bam zuwa ga masu sukar shugaba Trump. An dai aiki da wasiƙu 12 da suka haɗa da wasu guda biyu da aka gano yau ɗauke da bama-bamai haɗin gida da hoda da kuma tarkacen gilasai. Lamarin da yana zuwa ne ƙasa da makonni 2 kafin a gudanar da zaɓen tsakiyar wa'adi na Amurkar. Ministan tattalin arzikin Jamus ya yi maraba da shawarar da Austria ta gabatar na ƙungiyar tarayyar Turai EU ta haramta sayarwa da Saudi Arabia makamai bayan kisan ɗan jarida Jamal Khashoggi. A ranar Alhamis ne Majalisar Dokokin Turai ta amince da wani ƙudurin doka da ya nemi ƙasashen EU akan su faɗaɗa haramcin da aka sanya wa Saudiyyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta damu matuƙa game da jin daɗin dubun dubatar mutanen Congo da ke yankin Kasai na kudancin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan da aka kore su daga makociyar ƙasar Angola. Ta ce akwai zarge-zargen da ake cewa jami'an tsaron Angolan sun kashe gwamman mutane a lokacin farmakin da suka kai na fatattakar bakin haure. Gwamman 'yan jarida da kuma masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ne suka gudanar da wani maci zuwa ofishin jakadancin Saudiya da ke Abuja a Najeriya domin nuna rashin jin daɗin su game da kashe ɗan jaridar Saudiya Jamal Khashoggi. Wannan ita ce zanga-zanga irin ta farko da aka gudanar a nahiyar Afirka, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da matsawa hukumomin Saudiyyar lamba game da kisan ɗan jaridar a ofishin jakadancin Saudiyyan a birnin Istanbul. To ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya macin ya yi wa BBC ƙarin bayani akan dalilansu na ɗaukar wannan mataki.
We are here, as you can see, to the Saudi Embassy in Abuja to protest.
Mun zo nan ne ofishin jakadancin Saudiya da ke Abuja domin nuna ɓacin ranmu da kisan gillar da aka yi wa ɗan jarida Jamal Khashoggi, wanda babu wata hujja ta aikata shi. Muna so kuma a matsayinmu na 'yan jarida da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na Najeriya, mu nuna goyon bayanmu ga iyalan Jamal Khashoggi, tare da yin kira ga hukumomin Saudiya da su hukunta waɗanda suka aikata wannan kisa, har ma da waɗanda suka ba da umarnin a aikata shi.